Sultana, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabansa da mara da suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sultana, littafi na biyar. Littafin yayin da littafin da ya gabata, littafi na huɗu, muka dakata daidai inda ɗan dariya Sultana ta yi dimple ɗinta suka lotsa. Ko? To, mu wuce kai tsaye. Ni ma haka, cewar Sultana. Miƙewa ta yi tana cewa shikenan, zan tafi gida tunda na siyar. Ma'anar ta tura baki, ba fa mu gama hirar ba za ki tafi. Dan zaro ido ta yi, kinga yau na sai da gyaɗa ta da sauri, bari tafi gida, na san babba idan ya ga na dawo da wuri ba zai dake ni ba. Dan shiru Manar ta yi sannan ta ce, to gobe za ki zo? Kai Sultana ta gyaɗa, eh mana, amma ina ne gidanku? Shiru Manar ta yi ta rasa abun cewa har sai da Sultana ta ce, ai abin ne kike ko? Gyaɗa kai kawai Manar ta yi tana yar murmushi. Sallama suka yi, Sultana ta nufi gida da sauri, ita ma Manar ta shiga mota tare da faɗa ma Masrur duk yadda suka yi. Murmushin jin daɗi yayi. That's my little sister, I'm proud of you. Ita ma murmushi ta yi, suka bar cikin ƙauyen. Yinin ranar Sultana ta yi shi ne cike da tunanin ƙawarta 'yar birni. Ta yi murna sosai da haɗuwa da Manur. Kullum sai Masrur ya kawo Manur wajen Sultan idan ta taso school. Shakuwa sosai ya shiga tsakaninsu duk da har yanzu ba abin da Sultana ta faɗa wa Manur dangane da halin da take a ciki. Anya kuwa wannan shawarar na Masrur mai ɓullewa ce? Mu dai je zuwa don jin yadda za ta kaya. Sunan labarin Sultana, marubucin labarin Ummu Abdul, wacce ta ce a kawo muku kuma Zainab Yawuri. Ke Zinatu Yawurin Kebbe ko? Ta. Shakuwa sosai ya shiga tsakaninsu duk da har a yanzu babu abin da Sultana ta faɗa wa Manur dangane da halin da take a ciki. Yau ma kamar kullum tana dawowa daga makaranta ta ci lunch sai sallah. Sai ɗin Masrur ta nufa, knocking ta yi a bakin kofan falon shi ta ji shiru. Ta daɗe tana knocking ɗin, jin shirun yayi yawa ta sa ta juyo ta koma side ɗinsu tana ƙoƙarin saukowa ƙasa ta ci karo da mami ta fito ɗaki. Tsayawa ta tana kallon ta da mamaki. Wai Manur, na tambaye ki. Ke da kai kawai Manur ta yi. Mami ta ci gaba da cewa kullum da kuke fita ɗin nan ke da Masar ina kuke zuwa? Turo baki ta idan Masar ya ja mata kunne kar ta sake ta faɗa wa kowa. Mami ta ce ba da ke nake magana ba. Har ta buɗe baki za ta yi magana suka je muryar Masar ya a bayan su yana cewa no mami, ba fa wani guri muke zuwa ba. So ina wanke laifuka na ne da ne kin san fushi take da ni wai tun da na dawo ba ma zuwa yawo. Girgiza kai kawai mami ta yi don ta san ƙarya ya faɗa. Manar ta kalla ta ce zo ki ɗauko min wannan abin. Ta juya ta shiga ɗakin. Matsawa Masar ya yi ya sassauta murya ya ce no mata hannu, kar ki faɗa mata. Gyaɗa kai Manar ta yi ta shiga ɗakin mami da sallama, shi kuma ya sauko ƙasa. Zaune ta samu mami bakin ka ta farin gadonta kusa da ita. Mami ta nuna mata zo ki zauna nan. Ba musu ba musu ta je ta zauna. Mami ta fara magana cikin lallashi. Manar, ina kuke zuwa? Tuno baki ta yi. Ni ba mami, ba fa wani guri muke zuwa ba, yawo kawai yake kai ni. Jinjina kai mami ta yi. Manar, ba kya min ƙarya, me yasa yanzu kika fara? Tunda ba za ki faɗa ba shikenan. A jan zuciya ta yi sannan ta ci gaba. You should be very careful, kina ji na? Kai ta gida ma mami, ta miƙe tana ƙaƙƙabe skirt ɗinta. Mami bye, sai mun dawo. Dan murmushin yaƙe mamin ta yi. Ai bari daɗin ku ya dawo, zan ce ya dawo. Zan ce ne Islamic lesson teacher ki ya daina zuwa bayan isha'i. Ya daina zuwa bayan isha'i ya dawo zuwa bayan asar. Sai mu ga yadda za a yi ki dinga fita. Bubbuga kafa ta fara ta fita daga ɗakin tana bukunkune. A cikin haɗaɗɗiyar dodge ɗin shi ta hango shi zaune. Ƙarasa ta yi ta shiga ya tada suka bar gidan. Yau Masur ya ci alwashin koma me zai faru sai dai ya faru, amma dole sai Sultan ta sanar da shi halin da take ciki. Suna cikin tafiya a mota Mahanar ta ce, buro Masur, ka tsaya na sai ma friend ina chocolate da ice cream. Dan murmushi yayi, kina da kuɗi ne? Turo baki ta to ba kai kana da shi ba? Bai ce komai ba ya juya kan motan. Tare suka shiga ta zabar masultana kayan ciye-ciye kala-kala suka fita suka nufi ƙauyen. Yau abun mamaki ba Sultana ba alamarta. Da sauri Manu ta kalli Masar idan ta cike da kwalla. Buro friend ba ta nan. Shiru Masar yana kallon wajen cike da damuwa kamar an ce ya dago ya hango ta tafe da tiran gyaɗa a kai tana matsar kwalla. Da sauri ya buɗe motan ya fito, Manar ta bi bayan shi.
Zama Sultana ta inda ta saba zama, tana ci gaba da matsar ƙwalla. Manar ce ta ƙaraso wajen ta zauna tana cewa, "Frank, me yasa kike kuka?" Jin muryar ƙawarta yar birni yasa ta ɗago da sauri, ta sa hannu tana share ƙwallon da ya gangaro mata. Murmushi ta ma Manar, "Ba komai kawa." Dan turo baki Manar ta yi, "Ni fa friend ɗinki ne. Ki faɗa min waye ke dukan ki." Murmushi Sultana ta ƙare, "Kawa, ba kowa." Muryar Mansur suka ji a bayan su yana cewa, "Lokaci yayi da ya kamata ki faɗa mana abin da ke damun ki. Ki daina ɓoyewa dan cutar da ake miki." Ɗago kai ta suka haɗa ido, ta miƙe da sauri tana kallon shi tare da nuna shi da yatsa. "Ka daina zuwa inda nake, idan babba ko ya Hafsatu ta gan mu duka na za su yi." Bai ji wani ɗar ba ya kama hannunta tana turjewa, mutane sai kallon su suke. Bayan mota ya saka ta ya rufe, Manar ta ɗauko tiren gyaɗan ta saka a boot, sannan ta shiga. Mansur ya bar ƙauyen a guje. Ihu kawai Sultan take jin sun sa jama'a sun sace ni, ku taimake ni. Ba wanda ya yunkurin taimako, sai ma bin motar da ake da kallo. Gudu yake sosai kamar zai tashi sama. Bai tsaya ko ina ba sai gidan su Yasir. Hon yayi, mai gadi ya buɗe ya shiga ya fakin. Ita ko Sultana tun da aka bar ƙauyen su ta yi shiru, ta fara rarraba idanuwa don tun da take bata taɓa barin ƙauyen ba sai yau. Bin titi take da kallo tana shafa gilas ɗin motan tana murmushi. Wayan shi ya ɗauka ya soma neman layin Yasir, yana cikin kira ya fito daga side ɗin shi yana murmushi. "Yau surprise aka yi min." Ƙarasar waye bakin motan. Ganin Sultana a baya tana zara ido ya sa ya yi turus yana kallon Masar da ya buɗe gidan sama da na ƙasa. Sultana ta dafa Mahanar cike da damuwa. "Kawa, ina kuka kawo ni? Dan Allah kar ku cire min kaina. Ban muku komai ba." Kyalkyalewa da dariya Mahanar ta tana cewa, "Mu ai ba cire kai muke ba." Bude murfin motar Mansur ya fita tare da jan hannun Yasir. Side ɗin shi suka nufa, a falo suka zauna. Yasir ya kaɗa baki ya ce, "Mansur, what do you think you are doing? Ka ɗauko yarinya haka nan kawai. Ka sanar da iyayenta ne?" Miƙewa tsaye Mansur ya cikin ɗaga murya ce, "I can't hold it anymore, Yasir. Ina son na taimaka ma yarinyar nan. I don't know why I always think of her. Kullum sai ta zo min a mafarki." Dan murmushi Yasir ya yi, miƙe ya dafa shi, "Look at me, friend." Dagowa Mansur ya yi ya kalli Yasir, murmushi Yasir ya mai, "You are in love, Mansur. San ta kake, believe me." Girgiza kai Mansur ya, idanuwan shi sun kada sun yi ja, suman kan shi ya ja tare da furzar da iska. "No friend, forget about this, let's find solution." Kama shi Yasir ya zaunar da shi yana cewa, "Abin da kai ba daidai ba ne, friend. Bai kamata ka ɗauko ta ba. A hankali za ka bi komai har ka samu abin da kake so." Masur bai ce komai ba, sai ma miƙewa da ya bar falon. Mota ya koma ya gama hannun a baya kusa da Sultana da ke ta kuka kamar ranta zai fita. Bude kofan ya janyo hannunta, ihu ta sake tana tarjewa. Daka mata tsawa ya yi ta yi gum da bakinta. Bai sake ta ba sai da ya shiga falon Yasir, Manar na bai da su. Yasir na ganin su ya miƙe tsaye, "Masur, what's all this? Please ka mai da yarinyar mutane. Kada mom ta dawo ta same mu a nan, please." Bai ce komai ba ya zauna da Sultana kan kujera, shi ma ya zauna. Ana kusa da ita, murya a sanye ya ce, "Sultana." Dago jajayen idanunta ta jikinta na rawa ta ce, "Na'am." Saman kan shi ya shafa ya ce, "Ki faɗa min me ke faruwa da ke, karki ɓoye min komai." Shiru ta yi na ɗan mintuna. Ganin da gaske Masar ya sa Yasir ya ja hannun Manar suka bar falon. Saukowa Masar ya daga kan kujerar da yake tsuguna a gabanta. Hannuwan shi yasa ya ɗago fuskanta. "Ke min magana, Sultana, karki ɓoye min komai." Sheshekan kuka ta fara, ta fashe da kuka a hankali. Ganin yadda idon shi ya ja ya haɗe rai ya sa ta fara magana hankali. Labarin ta tun sanda ta yi wayo har zuwa yanzu ta ba Masar, ba abin da ta ɓoye mai. Sai da ta gama sannan ta ɗago suka haɗa ido, hawaye ne ta gani na bin kuncinta. Na bin kuncin shi. Motsin da Masar ya ji a bakin ƙofa ne yasa ya sa hanki ya goge hawayen fuskan shi sannan ya ɗago. Yasir ya gani idanun shi sun yi ja da alama ya ji duk labarin da Sultana ta ba Masar. Cikin falon ya shiga ya zauna yana kallon Masar. "Akwai wani abu a ƙasa, but you know what?" Kai Masar ya girgiza, fuskan shi ba walwala. "Take her home." Ba musu Masar ya miƙe. Ta shi na mai da ke gida. Juyawa ya yi nufo hanyar fita. Miƙewa ta jiki a saɓule ta bi bayan shi. A mota suka tarar da Manar tana game a wayar Masar. Da kan shi ya buɗe mata ƙofar motan ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga suka bar gidan. A garin su Sultana fa, labari ne ya karaɗa garin na an sace Sultana. Babba da ke ƙofar gida wajen almajiransa, wani makocinsa ne ya ƙaraso tare da bashi hannu suka yi musaba.
Makocin nashi ne mai suna Malam Bala ya ce, "Wani mummunan labari nake tafe maka da shi." Babba ya ɗan zaro ido. "To Malam Bala, me ya faru?" Dan dukar da kai ya sannan ya ce, "Ɗazun muna bakin kasuwa wata mota da mai kyau ta shigo, wani saurayi ne ke tuka motar. Yana zuwa ya ja 'yar wajen ka Sultana ya tura cikin mota ya tafi a guje." Ga mamakin Malam Bala sai ji yayi babba ya ce, "Ah, ai na ɗauka ‘'ya'yana Aminatu da Hafsatu kake magana. Yau in dai Sultana ce, bai wuce samarinta ne da suke fasikanci ba tare ba." Da alamar mamakin Malam Bala ya kalli babba har ya kasa ɓoye mamakin shi ya ce, "Haba Malam Jamilu, bai kamata wannan furucin ya fito daga bakinka ba. Na daɗe na jin labarin abubuwa da." Saurin katse shi babba ya inda ya shiga ba nan yake fita ba. Ganin abun na ƙara gaba ya sa Malam Bala barin wajen sum sum. Haka labari ya dinga zuwa kunnen Malam Jamilu, amma ko a jikin shi. Su mama sun ma sun ji labarin, amma Hafsatu da Aminatu ba wanda ya nuna ai alhinin shi, sai ma ci gaba da sabgoginsu da suka yi. Mama ce kawai ta nuna damuwanta har da ƴar kwallanta. Su maman Sadiya da Sadiya duk sun shigo gidan jaje. Sadiya sai kuka take, da ƙyar su mama suka lallashi da ta koma gida. Direbin Masur yake hankalin shi a tashe, gidansa ya nufa ya hon, masu gadi suka buɗe mai gate. Fakin yayi nesa da inda ake fakin motocin gidan. Manar ya kalla yana cewa, "Ki tafi ciki, idan mami ta tambaye ki, just tell her baki san inda zani ba." Kai kawai ta gida ta buɗe ƙofar ta fita tana ɗaga masa tana hannu, wacce san bata ma lura ba, sai haraban gidan take bi da kallo cike da sha'awa. Rivers yayi ya fita daga gidan ya ɗau hanyar ƙauyen Sultana. Fashewa da kuka ta yi tana turo baki. "Dan Allah kar ka maida ni, wallahi babba duka na zai, gashi ban sai da gidan ba." Bai ce mata komai ba, sai ma idon shi ɗaya da ya runtse da ƙarfi ya buɗe, wasu tarin almajirai ya gani a bakin titi. Ya yi fakin ya ɗauko tiren gyaɗan ya raba musu, sannan ya dawo ya ci gaba da driving. Kuka kawai Sultan take tana bin hanya da kallo har sai da suka fara shiga cikin ƙauyen su, lokacin an fara kirayen sallar magariba. Bakin kasuwa ya yi fakin sannan ya zo ya kalle ta. "It is okay Sultana, ki daina kuka, kin ji?" Kai ta gyaɗa mai tana share hawayen da ya gangaro mata da bayan hannu. A jin zuciya ya saki yana bin kasuwan da kallo. "Kin ga ana kita kiran sallah, yi min kwatancen gidanku da kai ke dare ya fara yi." Girgiza kai ta yi da sauri tana zaro ido. "A'a, ni dai kawai ka buɗe na fita, babba in ya ganka da ni duka na zai." Fitowa ya buɗe mata, ita ma ta fita ta ɗau tirinta. Hannu ya sa a juya ciro bandar ɗin yan 50-50 guda huɗu ya mika mata. Zaro ido sai tana kallon kuɗin. "A'a, ba zan amsa ba, ni dai ka ban kuɗi na kawai." Dan murmushi yayi yana kallon dimples ɗinta da ke ƙara mata kyau. To nawa ne kuɗin naki?" Turo baki ta yi cike da shugaba ta ce, "Ba 700 ba ne." Bai ce komai ba, ya ƙirga 700 ya baka mata. Ta amsa ta ƙirga sannan ta ɗago tana murmushi ta ce, "Na gode." Kwaikwayon yadda ta ce na gode yayi, ta ɗan yi murmushi ta juya za ta tafi. Hannunta ya yi saurin riƙewa ta juyo tana kallon shi da alamar mamaki. "Ba ku sallama sai kin wani wucewa." Bata ce komai ba, ta turo baki ta tana ƙoƙarin fisge hannunta. Sakin hannun yayi yana mata murmushi. "To shi kenan, sai da safe ko? Gobe idan ina nan ina jiran ki. Kin ji?" Bata ce komai ba, ta juya ta fara tafiya, tana je tana tafiya tana waigen shi. Hannu ya ɗaga mata ta ɗan saki murmushi, ita ma ta ɗaga masa hannu. Bai bar wajen ba sai da ya daina ganin ta. Phone ɗin shi ne ya hau ringing. Motan ya shiga ya zauna sannan ya ɗau ya waya yana cewa, "I will be on my way. Na maida ta ai." Shiru ya ɗan yi sannan ya ce, "Sai dai na dawo kawai." Ya kashe kiran. Motan ya kunna ya bar wajen da sauri, dare gidan su Yasir ya nufa. Motar mom da ya gani ne ya sa ya yi murmushi ya nufi side ɗinta. Zaune ya same ta a falo tana kallo, ya ƙara yana cewa, "My one and only mom." Dagowa ta yi da fara'a don ba wanda ke ce mata hakan ba Masrur ba. Hararar shi ta ɗanyi tana cewa, "Idan ka kenan Masrur?" Dan dariya yau ya ƙara so kusa da ita ya zauna yana cewa, "Zuwa na na biyu fa kenan yau, ɗazu na zo ba kenan." Gyaɗa kai ta yi, "Eh to, na yau na yadda dan bana gida tun safe." Hira suka ci gaba da yi shi ma mom ɗin shi da mom ɗin Yasir. Sun yi hira sosai sannan ya mata sallama ya wuce side ɗin Yasir. Zaune ya same shi a falon shi yana shan lemu, hannun shi ya riƙe da remote yana canza tasha. Dariya Masar ya yi mara sauti, "Gaskiya Firim, kana jin daɗin ka." Murmushi kawai Yasir ya yi, miƙe ya ɗauko cup ya zuba wa Masar sannan ya miƙa mai. Amsa yana cewa, "Ya dai kake nema na?" Cup ɗin hannun shi ya aje yana kallon Masar. "Firim, ka yi ganganci ɗazu. Me zai sa ka ɗauko yarinyar nan a wannan halin da ake ciki? Don you know zai iya ɓata siyasan Daddy."
Shiru masu yayi yana shafa sumar kanshi. "Yes, you are right, but ba zan ƙara haka ba." Yadda kai Yasir yayi, ya kurɓi juice ɗin ya ce, "Ya kuka yi da mutumiyar taka?" Tashi Masir yayi daga inda yake ya dawo kusa da Yasir ya zauna yana cewa, "Friend, she's good, friendly, nice one." Saurin katse shi Yasir yayi, I will keep on telling you, san yarinyar nan kake, but tun da ka ce a'a, wata rana da kanka zaka bar labari." Ya tsani fuska masu ya ɗauka ki ɗin shi ne dai na tafi. Har bakin mota ya rako shi suka yi sallama da nufo gida cike da fargaban tambayoyin mami. A ɓangaren Sultana fa. A ɓangaren Sultana kuwa tafiya take da sauri-sauri, duk inda take bi kallonta ake, wasu kuma suna nuna ta. Abun ba ƙaramin ɗaure mata kai yayi ba. Kanta a ƙasa ta ƙarasa gida, da sallama ta shiga ciki, ba kowa tsakiyar gidan, don haka ta aje tirin sannan ta leƙa ɗakin mama. Zaune ta same ta kan sallaya, mama na jin sallama ta miƙe da sauri. "Sultana, ina kika je? An ce an ga wasu sun tura ki a mota." Gabanta ne faɗi ta fashe da kuka. "Wasu ne suka sace ni." Dan zaro ido mama ta yi ta shiga jujjuya Sultana tana duba ta. "Ba su dai miki komai ba ko?" Kai ta gida tana ci gaba da kuka a hankali. Jin kamar magana daga ɗakin mama ya sa Hafsatu da Aminatu fitowa daga ɗakin su. Daidai nan Sultana ta fito za ta koma zaure. Hafsatu ce ta kaɗa baki ta ce, "An dawo yawon dandin yawon iskance ko? Ai dama na san ba wani sace ki da akai." Tsaki Aminatu ya tare da riƙe ƙugu, kuma bai wuce wannan likitan ne ba fa. Na tsane shi don na lura ɗan iska ne. Ko da yake ai ƴar uwarsa ya samu. Mama ta fito da sauri ta daka musu tsawa. "Kul Aminatu, kan na ƙara jin wannan magana a bakin ki. Wai me ke faruwa ne? Me yasa Aminatu duk kika canza?" Juya kai ta yi ta shiga ɗakin, ita kuwa uwar marasa kunya Hafsa ta ci gaba ta yi da abinta, ai bata Sultana har sai da mama ta yo kanta sannan ta bar wajen a guje. Kuka sosai Sultana take inda take tsaye, ƙarasowa mama ta yi ta dafa ta. "Ki daina kuka kin ji, wata rana sai labari." Kai Sultana kawai ta gyaɗa bata ce komai ba. "Maza ɗau buta ki sallah ki zo ki ci abinci," cewar mama. Ba musu ta ɗau butan ta bi ta ɗibi ruwa ta shiga bayi. Sai bayan isha'i babbai shigo gidan, tun yana waje yana ya ga shigowar Sultana, bai ce komai ba ya shiga ɗakin mama. Sannu da zuwa ta mai, sannan ta kawo mai abinci yana ci tana mai fifita ta ce, "Sultana ta dawo, ka ji sace ta aka soyi." Tsaki babbai, "Ina ruwana, dama an sace ta na huta." Kallon shi mama ta baki buɗe. "Malam, ka kusan abin da kake faɗa?" Bai ce komai ba sai ma Sultana da ya soma kwala makira. Tana gefe rijiya tsugune tana cin abinci ta ji kiran. Amsawa ta yi ta nufo ɗakin da sauri, sai da ta yi sallama sannan ta shiga. Hannu babba ya miƙa mata, ta san me yake nufi, don haka ta ciro kuɗin a gefen zaninta ta miƙa mai. Amsa yana duba kuɗin tare da kallon mama wacce ita ma kuɗin take kallo. "Kin dai gani da idon ki ko? Sababbin kuɗi gar haka?" Girgiza kai mama ta yi ta kau da kai gefe. Tabe baki ya kalli Sultana wacce kanta ke ƙasa tana jiran hukuncin da babba zai yanke a kanta. Ga mamaki sai ta ji ya ce, "Tashi ki bani guri. Abin da zan gaya miki shine kada ki sake ki kamin cikin shege gida." Hawaye ciko idanta ta fito daga hawaye ya ciko a idanta ta fita daga ɗakin ta nufi zaure ta fashe da kuka mai sauti. "Haba malam, wannan wani irin abu ne? Da kanka kai ta aibata yarka kana mata baki." Dogon tsaki babba ya ja ya wanke hannu cikin roban da ke kusa da shi ya miƙe bar ɗakin. Kuka mai isarta ta yi sannan ta sulale a wajen ta kwanta. Tunanin abin da ya faru ɗazu ta yi yau da ta faɗa ma wani halin da take ciki har ta ɗan samu sauƙi a zuciyarta. Lumshe ido ta yi ta buɗe a hankali tare da sakin murmushi. "Yau na je birni," ta faɗa a hankali tana ci gaba da murmushi. To, yar ƙauye. Ko da ke nima da na taɓa zuwa wani garin. Kuma saura na faɗa muku sunan garin ku duba, ƙauye ne garin. Da shirmen tunanin-tunaninta har bacci ya ɗauke ta. Yau ma kamar kullum bakin kasa ta je kamar yadda ta saba. Mutane sai mata jaje suke, ita dai sai ta yi murmushi idan suka ce Allah ya kyauta. To na gaba Allah ya kiyaye, ba ta amsawa, wani kuma ta amsa a ranta. Faɗi take ba amin ba, ku je min, ku ji min fa, ya za a yi na je birni kuma ku ce Allah ya kiyaye na gaba, a Alƙur'an ba amin ba. Yau da wata Benz ya zo bakin kasuwan, can bayan dan gefe ya yi fakin, ya turo yaro ya kira masa ita. Tana zaune yaron ya zo ya ce, "Wai ki je ana kiran ki." Dan zaro ido tai tana kallon yaron wa. Girgiza kai ya yana cewa, "Ban san sunan shi ba, wani ne a katuwar mota babba." Bata kawo komai ba, ta miƙe ta tawo.
Ta miƙe ta taɓa Murja da ke kusa da ita. "Don Allah Murja, ga tsaron gyaɗa ta, ina zuwa." "To," Murja ta ce, ita kuma Sultan ta bi hanyar da yaron ya nuna mata. Motan ta hango ta yi slow, ta tsaya tana ƙare wa motar kallo, don ba ƙaramin burge ta yi ba. Ta Miro ya hango ta, ya fito yana mata murmushi. Wajen motan ta karasa, ta manna kanta jikin window tana kallon ciki. Ɗagowa ta tana turo baki. "Ina kwana?" Sumar kan shi ya shafa yana murmushi. "Yau kan ƙawarki bata nan, suna bikin." Hannu ta rungumo tana ci gaba da turo baki. Kuri Masir yayi yana kallon ta. Ganin hawaye ciki a idon ta yasa ya ƙara so gaban ta, ya riko hannunta suka zauna bakin bishiya da ke wajen. "Karki kuka, kin ji? Gobe na miki alƙawari tare za mu zo." Ƙara tunzuro baki ta ta kau da kai don dariya yayi. "Dama haka kike da rigima, lallai akwai aiki." Juyowa ta ta kalle shi, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Yaya?" Juyowa ya kalle ta da mamaki, har ya buɗe baki zai yi magana wayan shi fara ringing. Hannu ya sa a juya ciro, ganin sunan da ke jiki ya sa ya ɗauka yana murmushi. "Old friend, yau kuma ka tuna da ni kenan." Shiru ya yana sauraron mai kiran yana murmushi, sannan ya ce, "Ops, wallahi bana gida, na je wani guri, but nan da one hour I will be on my way." Shiru ya ƙara yi, sannan ya yi dariya mara sauti ya ce, "Ka ba ta haƙuri, ai ni ma zan zo." Sallama suka yi, kashe kiran yana kallon Sultana da ita ma shi take kallo. Murmushi ya mata, ita ma ta maida mai martani. Miƙewa ya buɗe motan, ya ciro wani leda ya miƙa mata. "Gashi, tsaraba na ne." Maƙe kafaɗa ta yi tana kallon shi ƙasa. "A'a, idan aka gani a gida duka na za a yi." Tsugunawa ya daidai saitin fuskan ta ce, "Ki ansa, ai ba na ce ki je da shi gida ba ne." Amsa ta yi ta sama buɗe ledan. Take away ne da drink, sai ice cream da cake. Take away take ci. Take away da abun da ke ciki take buɗewa. Dariya ya mata. Take away ta me ma aka rubuta ne? Take away take kice kicin bu take away take ƙoƙarin buɗewa. Dariya ya mata, ya amsa ya buɗe mata. Kallon abincin ta yi sannan ta kalle shi. "Duka nawa ne?" Kai ya gyaɗa mata yana ci gaba da kallonta da narkakkun idanuwan shi. Abinci ta soma ce hannu baka hannu ƙwarya. Kallon ta yake cike da tausayi, sai da ta ci tak ta yi na sannan ta ɗago tana mai yi masa murmushi. "Na gode, yaya." Murmushi shi ma ya masa. Ya sa yatsa ya taɓa dimple ɗinta. Miƙewa ta yi da sauri tana zara ido. "Yaya, lokaci na tafiya kuma ban sai da gidana ba." Hannu ya sa a ya ce, "Nawa ne kuɗin gidan?" Girgiza mai kai ta yi da sauri. "A'a, ka bar shi, wanda na kai jiya sai da babba min faɗa." Kai ya jinjina kawai. "Ya haya, ka tafi, ni ma zan koma. Ka gaida min ƙawata." Bata jira mai zai ce ba ta bada tafiya tana wai gan shi tare ɗaga mai hannu. Bin ta yi da kallo har ta ɓace. Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya shiga motar sai ya ja bar wajen. Sai da ya shiga cikin gari sosai sannan ya ɗau waya ya soma kira. Ana ɗauka ce, "I am on my way, na kusa gida." Dan murmushi ya yi sannan ya ce, "Ok, sai ka ƙara so." Ya kashe wayan ya tura a shi, bai zame ko ina ba sai gida. A harabar gida ya ci karo da Manur, ita da wasu masu aiki tana taya su shara. Girgiza kai kawai yayi ya nufo side ɗin shi. Tana ganin ya wuce ta aje tsintsiyan ta bishi. Wanka ya fara yi sannan ya fito cikin three-quarters da t-shirt fari kal. Zaune ya samu Manar a falon shi tana kallo. Jin karan buɗe ƙofa ta sha gobe fuska ta dago tana kallon shi. "Bro Masar, shine ka tafi baka je da ni ba ko?" Zama ya kusa da ita ya kamo hannunta. "I'm sorry sister, kin ga fa ba kwanan. Akan waita sai kun dawo. Don't you worry. Wata rana zan dawo ku zauna tare." Zaro ido ta yi ta saki murmushi. "Allah da gaske bro za ka?" Kai ya gyaɗa mata shi ma yana murmushi. Ku ji min wannan Masur ɗin fa. Ta ya za ta dawo gidanku ta zanna har da wani zan. Wannan shi ne ya ɗau ringing ya ɗauka sannan ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Ya kalli Manur wacce ita ma shi take kallo. "Bari in je na yi bako." Tare suka fita, ita ta nufi sa ɗin shi, shi kuma sa ɗinsu. Shi kuma ya fita wajen gate. A ƙofar gidan ya gan shi zaune cikin mota. Karasawa yana yar murmushi. "Ya welcome old friend." Dariya ya suka yi musaba. Masu ya ce, "Wai gidan bakonka ne da ba za ka shiga ba?" Kasun bar shi ya shafa yana yar murmushi. Ba na son mami ta ganni ne, dan na san sai na sha surutu. Dariya Masar yayi mai sauti. "Surutu ko sai ka sha shi in dai mami ce. Sai dai ka rufe ido ko ka toshe kunnuwanka." Yasir ne fakin ya fito yana murmushi. "Kai, wa nake gani haka?" Hannu ya bashi suka gaisa. "Dama ana ganin ka?" Dariya yi. Yasir kenan. "Dama kana nan?"
A tare suka shiga cikin gidan zuwa side ɗin Masar. Mai ɗin gidan suka shiga hidima da su. Jin surutu na tashi daga side ɗin Masar ya sa Manur ta shiga side ɗin tana rarraba ido. Dagowa bakon su yayi yana ɗan zara ido. Wa nake gani nan kamar Manur? Lallai kin zama big girl. Murmushi ta yi ta ƙarasa kusa da shi ta tsauna. Bro, sannu da zuwa. Yauwa. Ya ce yana shafa kanshi yana murmushi. Zamewa ta yi daga jikin shi ta fita daga side ɗin. Ba ta fi minti 5 ta fita ba, wayan Masar ya so maruri. Ɗauka ya sa a kunne sannan ya murmushi ya ce, "Oke, ga munan zuwa." Dariya ya saki mai sauti yana shafa somar kanshi. Bin shi da kallo suka yi da mamaki, sai da ya mai isar shi sannan ya ce, "Namban ka ya fita. Namban ka ya fito, mami na kiranka. Kuma na san Manar ce ta faɗa mata." Dariya shi ma ya ɗin yayi. Ka ce mai laifi ne. Kai Mansur ya gyaɗa masa yana ci gaba da dariya a hankali. Murmushi ya yi miƙe, to ku tashi mu je tare. Ba musu suka tashi suka nufi side ɗin mami. A falon da suka same ta zaune da bakuwa kan kafe suka zauna. Su kuma Masar da Yasir suka yi dare-dare a kan kujera. Sun koyar da kai yayi sannan ya ce, "Ina yini, mami?" Kallon shi mami ta tsaya yi don jin shiru. Ta tsaya. Jin ta yi shiru ya sa ya ɗago suka haɗa ido ya mai da kai shi da sauri yana murmushi. Likita bokan Turai. Kama ɗaga kai kawai, wato ka san baka da gaskiya shine a adda zama a ƙasa ko? Ɗagowa yana yar dariya. Mami kenan, ki haƙuri, bana zama ne shi yasa. Masar da Yasir sai dariya suke mai yana ta sussunne kai. Manar ce ta shigo falon ta zauna kusa da shi a ƙasa. Bro Farid, za ka je da ni wajen Umma? Ni ko Umma. To, lallai kam. Wani Farid ɗin tukun? Farid ɗin da yake neman sultanan ko me? Wani lokacin karanta labarai masu irin wannan rubutun ma fa sai a hankali. Ka rasa ma wani irin yanayin ajiye rubutun sai ka ce masu cire script. To Allah ya kyauta. Ku yi haƙuri masu saurare, kun san ku da kuke saurare yau da gobe ma kun san labarai suna iya bambanta daga yanayin salon rubutu. Na san ko ba faɗa muku ba, ko da kanku za ku iya ganewa, duk da wasu ba za su iya ganewa ba, su dai kawai a ba su labari ko a yane. Daga yanayin ajiyewa da ɗauka da kuma tsarin rubutun, kun shi labari wai yanayin mai baka, duk abu ɗaya aka rubuta mai baka daban-daban, haka shi ma rubutun. Na ce ka bani labari ko ka rubuta labarin, salon da mutum zai baka ko salon da mutum zai rubutu ya sha bamban da wani. Wani zai rubuta ga labarin nan in zai baka baki ɗar, amma in ya rubuta yanayin ajiyewa da sauka ɗin sai ba ku wahala ko da kuke saurare ma, ballantana mu da muke karantawa. Saboda haka mu je dai zuwa tunda abun yana tafiya daidai ko? Ina fatan kuna fahimta ɗan daidai. To, sheƙewa da dariya su ta har da tafawa. Gaskiya ne babba haka yayi. Anya nan gurin ne? Ba nan bane. Yawa ga inda muke. Rike baki mami tai tana kallon Manur. Manur da yawo sai kace ta ci kafan kare. To su kullum fa zumbur za ta yi ta juya baya. Mami kin ga fa sai buro fari ya rinka kai ni. Kin ga muka tafi can sai rinka kai ni. Kanta fari ya shafa yana yar murmushi. Sai ki bari idan aka yi hutu da kaina zan zo na ɗauke ki, kin ji? Kai ta gyaɗa ta miƙe ta bar wajen tana ƙunƙune. Likita bokan Turai aure fa so saka yayi kan shi a ƙasa. Mami na kusa kirshi rage. Gyaɗa kai mami ta yi tana murmushi. Gaskiya ka kyauta daga kaga waɗannan, ta nuna Yasir da Masar sun ƙi aure suna nan sai gantali. Dariya mai sauti ya sirke ya dafa kafaɗan Masar. Mami, ai shugababben naki ya kusa. Zan baki labari anjima. Dukan wasa Masar ya kai mai. Mami ƙarya fa yake. Taɓe baki ta yi ta kau da kai ko ka sani. Bari ya miƙe ya ce, mami zan tafi. Dama na shigo ne mu gaisa, ina da patience a asibiti. Mami ita ma ta miƙe da fara'a. Ka gaida gida. Ka gaida hajiya sai na zo. Wallahi duk hidimar kamfen ɗin nan ne ya hana ni zuwa. Ai ita ma bata zama kullum, bata nan bata can, sai kamfen ɗin ne kawai. Cewa Farid ya ce ina fa zama wajen matan gwamna da na duty gwamna.
Deputy ne na ce ko kuma duty ne? Kai ko ma menene dai, mu tafi a littafi na gaba da yadda in ma duty dai, in ma deputy dai, in ma ya ne dai, to duka dai. Amma dai a radon Allah duty kawai aka rubuta, kuma na san deputy ne. To ma da littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ke Sultana, kin kawo min wani kalan labari ko? Ta duk kwanan nan ni ban haɗa da labari mai sarƙaƙiya irin wannan ba. Kuma kun san abin mamaki, based on true life story ne fa. Shi yasa kuka ga labarin haka, in ji marubuciyar. Ni dai ba ni na faɗa ba, ita da ta yi rubutun ta ce gaskiya ne, true. Oh, kun ga true ne, baka isa ka yi musu ba.